Duniyar ƙarƙashin ƙasa tana da alaƙa da tarihin Agartha, buwayayyen birni da ke tsakiyar duniya a ƙarƙashin ƙasa. Tun da jimawa mutanen tarihi sun yi imani cewa akwai wata duniyar da take kwance a ƙarƙashin duniyarmu. Bisa ga al'adu da yawa, musamman tsoffin Girkawa, sun yarda da cewa ƙarƙashin ƙasa wata duniya ce mai duhu wadda ke cike da rayukan matattu. Amma galibin waɗannan labarai an fi danganta su da labaran tatsuniyoyi kawai. Kimiyyar zamani ta ɗauka cewa babu komai a ƙarƙashin ƙasa da ya wuce jerin ƙasa, duwatsu da ma'adanai, sai kuma zuciyar duniya wadda take tafarfasa don tsananin zafi a tsakiya. Sai dai ba kowa ne ya gamsu da wannan batu ba. A cikin ƙarni na 17, wasu manyan masana ilimin kimiyya na lokacin sun zo da sabon ilimi cewa duniyarmu a zahiri a kwakware take, wato cikinta fili ne kamar yadda muke ganin sararin samaniyarmu. Kuma shahararrun masana da yawa sun fi gamsuwa da wannan bayanin. Shahararren marubuci Rodney Cluff a littafinsa mai suna World Top Secret: The Earth is Hollow, ma'ana babban sirrin duniya, duniyarmu a kwakware take, ya yi bayani mai yawa inda har ma yake cewa bisa ƙididdigar bincikena na gano cewa rabin duniyarmu nauyin ƙasa ne mai sarari a tsakiya, sannan akwai wasu ababen da ke kan sararin. Wajen mil 800 ne kaurin gaɓar duniya daga doronta zuwa cikin bakin sararinta. A tsakiya kuma akwai rana da take fitowa kamar tamu, wadda ita ce ake amfani da ita don ware lokutan dare da rana. Wasu manazarta ma sun ce cibiyar duniyarmu ta kudu da ta arewa akwai ƙofa da za ka iya shiga har zuwa duniyar ƙarƙashin ƙasa, wato Agartha. Kimiyyar kwakwararriyar duniya tana kama da almara, sai dai galibin manyan masana kimiyya na tarihi sun yi amanna cewa akwai duniyar Agartha a ƙarƙashin ƙasa. Matsayar masana kimiyya game da duniyar ƙarƙashin ƙasa. Masanin kimiyya na farko da za a iya cewa ya yi magana a kan kwakwararriyar duniya shi ne Edmund Halley. A shekara ta 1692, a yunƙurinsa na yin bayanin yadda na'ura mai nuna alƙibla take aiki, ya bijiro da cewa duniyoyi a shirye suke wata a cikin wata har guda bakwai kamar albasa goyon goyo, wadda hakan ne yake jawowa na'urar nuna alƙibla rashin daidaito a wasu lokutan. Mr. Edmund ya ƙara da cewa a kowanne goyo na duniya ana iya samun rana da kuma yanayin da zai iya taimakawa rayuwa ta yi. A tsakanin ƙarnuka kaɗan an faɗaɗa baƙon ra'ayin Mr. Edmund zuwa yarda da cewa ita duniya a tsakiyarta wata duniyar ce guda ɗaya, ba goyon goyo ba kamar yadda ya faɗa. Gaba ɗaya wannan sabon ra'ayi ya ta'allaka ne a kan ƙa'idar cewa akwai rana a tsakiyar duniya wadda take samar da jigon rayuwa ga al'ummar ƙarƙashin ƙasa. Dangane da wasu rukunin gidajen yanar gizo-gizo na duniya kuwa, wannan hangen nesa ya ɓullo ne daga shahararrun masana lissafi da masana kimiyya irin su Leonhard Euler a ƙarni na 18 da Sir John Leslie a ƙarni na 19. Ko ma dai ya aka yi, kimiyyar kwakwararriyar duniya ya rayu har izuwa yau. A shekara ta 1818, John Cleves Symmes Jr. ya fitar da sakula lamba 1 da take shelanta cewa duniyarmu a kwakware take. Mr. Symmes ya kasance tsohon soja na yaƙin 1812 kuma ɗan kasuwa, ya zama mafi shahara a hurumin kwakwararriyar duniya. Kamar dai Mr. Edmund, shi kuma Mr. Symmes ya fayyace wasu manyan ramuka da ke cibiyar duniya ta kudu da ta arewa, wadda suke samar da hanya zuwa cikin ɓoyayyiyar duniyar ƙarƙashin ƙasa. A cikin sanarwarsa ta farko, Mr. Symmes ya ba da shawarar da a shirya balaguro zuwa cibiyar duniya na arewa, inda ya tabbatar za su iya ganowa inda hanyar shiga duniyar ƙarƙashin ƙasa take da samun damar shiga cikinta. Yana mai cewa a cikin rubutacciyar muhadararsa ta farko, duniyar ƙarƙashin ƙasa na da tsirrai, dabbobi, kuma ma ana iya samun mutane. Ya ƙara da cewa wannan bayani nashi Ba almara ba ce, kimiyya ce, kuma ba ta tsaya a kan duniyarmu kawai ba, har ma da sauran duniyoyi. A ƙarni na 19, mutane da dama har ma da wasu malaman kimiyya sun mayar da bayanan Mr. Sims abin izgili da tsokana, amma hakan bai sa Mr. Sims ya daina wallafa takardu da mujallu game da iƙirarinsa ba na cewa duniyoyi a kwakware suke, tare da neman taimako da a ba su damar zuwa cibiyar duniya ta kudu ko ta arewa don su tabbatar da iƙirarinsu. A cikin shekara ta 1864, wani mai suna Jules Verne ya buga littafi mai suna Balaguro zuwa Cibiyar Duniya, wadda ya ba da labarin wata duniya mai ban mamaki a cikin ƙasa. Yawancin bayanansa sun yi daidai da bayanan Mr. Edmund da Mr. Sims, duba da tabbacin wanzuwar wasu mutanen wadda suka fi mu ilimi kimiyya, amma yanzu babu su ba labarinsu, sun ɓace. Bayanai da dama masu nuni da kwakwararriyar duniya sun haɗa har da yadda shugaba Hitler na ƙasar Germany ya shirya yarjejeniya tsakaninsa da mutanen ƙarƙashin ƙasa, inda bayan yaƙin duniya na biyu ya tsallake zuwa duniyar ƙarƙashin ƙasa tare da jama'arsa. Da yawan mutane suna ganin cewa cikin duniya akwai dausayi mai daɗi da kuma al'ummai da ka iya zama mutane, aljanu, samudawa, ko ma mutanen wata duniyar a ciki. Ko ma dai su waye a ciki, ba za su rasa alaƙa da shahararrun tsofin al'ummar da suka shuɗe gabaninmu ba, ko kuma kamar yadda Mr. Kulob ya zayyano ƙabilun Isra'ilawa guda 10 da suka ɓace. Kuma dai ko ma su waye a ciki, to mutanen kirki ne, lafiyayyu ne, masu son zaman lafiya ne, wadda suke iya ƙera shu'uman jirage, kuma sun ci gaba a kimiyyance da fasahance fiye da namu nesa ba kusa ba, in ji Mr. Kulob. Abin dubawa a nan shi ne, idan har akwai duniyar ƙarƙashin ƙasa kuma tana ɗauke da mutane mafiya fasaha, to me yasa har yanzu ba mu iya haɗuwa da su ba? Sai dai a cewar Mr. Kulob, haƙƙun mun sadu da al'ummar ƙarƙashin ƙasa. Amma babbar ƙungiyar yaɗa jita-jita da ɓoye manyan sirrikan duniya ta Gamayyar Ƙasashe ta dage wajen cakuɗa bayanai domin mutane su yarda cewa babu ita. A farkon manhajar Google wadda ake bibiyar taswira da ita, wato Google Map, kana iya ganin wasu alamu na ramuka a cibiyar duniya ta kudu da ta arewa, amma yanzu duk wata hujja ko shaida da mutane za su iya gani to sun ɓaɓɓoye su. Wannan dalilai na ɓoye sirrika ne ya sa mutane a ruɗani. Ko me yasa duk da wayewar kimiyya da fasaha da muke da ita, amma har yanzu an kasa ba mu ‘yanci game da sanin sirrikan duniyarmu? Ɗaya daga cikin shahararrun shaidu da suke tabbatarwa akwai duniyar ƙarƙashin ƙasa ita ce kundin adana bayanan sojan saman Amurka, wato Admiral Richard Byrd, wadda ya yi iƙirari cewa shi ne mutum na farko da ya fara shawagi a kan cibiyoyin duniya ta kudu da ta arewa. A cewar wasu mutanen, kundin sirrin Mr. Richard na shekarar 1947 ya haɗa da rahoton zuwa kan cibiyar duniya tare da shiga cikin ramin da ya tafi har zuwa duniyar ƙarƙashin ƙasa, har ma da yadda ya gana da al'ummar da ke cikin ƙasa. Sai dai kash, shi ma wannan bayani nashi an yi kurɗa-kurɗa domin a tabbatar mutane ba su san da shi ba ko kuma ba su gamsu da shi ba. Daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2010, ƙungiyar Mr. Kulob sun shirya balaguro zuwa cibiyar duniya ta kudu wadda ba a taɓa yin irinsa ba. Sun karɓi jirgi mai fasa ƙanƙara da babu kamarsa a duniya. Sai dai abin baƙin ciki shine bayan shirin balaguron ya yi nisa, sai kawai masifu suka fara ɓullo wa jagororin tafiyar ta ko'ina, daga masu kamuwa da cutar kansa sai masu yin hatsarin jiragen sama suka yi ta mutuwa. Wannan dalili ya sa balaguro ya tsaya cak. Mr. Kulob ya yi imanin cewa koma bayan da aka samu yana da alaƙa da mutanen da suke ɓaɓɓoye sirrikan duniya don kada al'umma ta sani.